Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Kwari da Baka na biyar wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Kwari da Baka, littafi na ɗaya da na biyu da na uku. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na huɗu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga littafi na biyar ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na huɗu ya ƙare ne a inda lokacin da su Amzat suka ga an fito da su daga cikin kurkuku, sai suka cika da tsananin mamaki. Abin da ya ƙara ba su mamaki ma shine keken doki aka kawo musu na alfarma, aka ɗauke su a ciki domin kai su gida. To masu sauraro, a nan littafi na huɗu ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga littafi na biyar ba tare da ɓata lokaci ba. Kwari da Baka littafi na biyar. Gidan su Amzat aka fara wucewa da su. Da isowarsu ƙofar gidan su Amzat, sai ga mahaifiyarsa Sharlala ta fito da gudu daga cikin gidan cikin tsananin farin ciki. Shi ma sai ya fito da sauri daga cikin keken dokin. Suka rungume juna suna ƙyaƙyata dariyar murna. Sharlala ta janye jikinta daga cikin na Amzat, ta dube shi ta ce, "Ina nan a cikin tashin hankali, na kasa zaune ko tsaye, sai kuka nake ta faman yi domin a zatona sarki zai sa a kashe ku ne." Amzat ya gyaɗa kai cikin murmushi ce, "Haba ya ummina, ai jarumai irina masu sa'a da nasara ba su cika yin mutuwar banza ba." Har Sharlala ta buɗe baki za ta ce wani abu, sai ga Zarila ta taho gare su. Zarila ta risina cikin girmamawa ta gaishe da Sharlala, tana mai sunkuyo ta yi sujada bisa irin tasu al'adar. Kafin Zarila ta ɗago kai, tuni Amzat ya kama hannun mahaifiyar tasa ya ɗora a kan kafaɗar Zarila. Bisa al'adar wannan gari na Madarusum, in dai hannun mahaifiyar namiji ya taɓa kafaɗar mace, to hakan na nufin ita ce matar da zai aura. Cikin tsananin mamaki, Sharlala ta dubi Amzat sannan ta dubi Zarila ta ce, "Yaushe ne kuka daina ƙiyayya har kuka faɗa cikin tarkon soyayya amma ban sani ba?" Amzat ya yi murmushi ce, "Umma, zan baki labarin komai, yanzu dai ki ƙyale Zarila ta tafi gida domin ta je ta huce gajiyar zaman kurkukun da muka yi na kwana ɗaya." Ko da jin wannan batu sai Sharlala ta yi murmushi sannan ta sallami Zarila. Zarila ta koma cikin keken doki, aka ja su suka tafi. Nan take Sharlala ta rungume Amzat ta ja shi suka shige cikin gida. Al'amarin Zarila kuwa, lokacin da suka iso cikin gidan sarautar, ta fito daga cikin keken dokin sai ta wuce kai tsaye zuwa cikin turakarta. Tana shiga cikin falo na farko sai ta firgita, ba don komai ba sai domin yin arba da wacce ke zaune bisa doguwar kujera. Ba wata bace face Gimbiya Sarlaila. Cikin hanzari Zarila ta yi gaisuwa ga Sarlaila sannan ta ɗago kai ta dube ta ta ce, "Ranki ya daɗe, lafiya kuwa na ganki a zaune a nan cikin turakata?" Ko da jin wannan tambaya sai Gimbiya Sarlaila ta yi murmushi ta ce, "Ni ce na ɗauki wani mataki a kanku ta hanyar samun haɗin kan waziri. Yake Zarila, ki sani cewa ina da wata buƙata a tare da ke, idan kika biya mini ita zan tabbatar da aurenku ke da Amzat, kuma za ku sami babban matsayi a fada." Cikin tsananin mamaki Zarila ta dubi Gimbiya Sarlaila ta ce, "Wace irin buƙata ce a gare ni?" Sarlaila ta ce, "Kin sani cewa kowace mace ta tsani kishiya. Tsawon shekaru 26 kenan aurena da sarki ban taɓa haihuwa ba. Bincike ya nuna cewa in dai ya sami nasarar kwanciya da Gimbiya Husaira sai ya sami haihuwa. Ta yaya zan iya jure wannan abin baƙin ciki? Kafin na sanar da ke buƙatata, zan sanar da ke wani babban al'amari wanda zai matuƙar girgiza ki kuma zai iya sawa ki tsane ni, amma kuma sai na sanar da ke wani babban sirri na da baki sani ba. Da farko dai ina so ki sani cewa duk wani ɓarawo ba shi da amana kuma ba shi da gaskiya, sannan butulu ne. Kin ga kenan gaba ɗayan mutanen wannan gari maciya amana ne, kuma kowa zai iya cutar da kowa a koda yaushe. Babban mayaudari kuma wanda ya fi kowa iya cin amana a garin nan ba kowa ba ne face mijina Sarki Humzak. Dalili na a nan shine ya yaudari masoyinki Amzat kuma ya cutar da rayuwarsa. Ko da ji wannan batu sai idanun Zarila suka zazzaro cikin kaɗuwa da tsoro ta ce, "Wace irin yaudara da cin amana sarki ya yi wa Amzat?" Zarila ta numfasa sannan ta ce, "Asalin Amzat bawa ne, yana jariri aka zo da shi garin nan a ranar da aka haife shi. Ba Sharlara ba ce mahaifiyarsa. Sharlara baiwar sarki ce, kawai an ba ta Amzat ne ta shayar da shi kuma ta raine shi har zuwa girmansa. Sarki Humzak ne ya kashe iyayen Amzat a Kusuf yau shekara 25 kenan da faruwar wannan al'amari, daidai da shekarun haihuwar Amzat. Abin ya faru ne a farkon wani yammaci. Iya hangen mutum dakarun yaƙi ne kimanin 700,000 da ɗoriya cikin shigar yaƙi ɗauke da muggan makamai. Gaba ɗayan wannan runduna a kwance suke a ƙas suna tafiyar macizai cikin duhuwar ciyawa a yayin da tazararsu da birnin Darul Kusuf ba ta wuce taku 70 ba. Wannan rundunar mayaƙa na ƙarƙashin jagorancin Sarki Humzak kuma harin sumame suka kawo. Sarki Humzak tare da ni Sarlela mu ne akan gaba. Daga inda muke muna hango ƙofar birnin Darul Kusuf wacce tsararrun dakaru ke gadinta, wasu akan ganuwar, wasu akan ƙofar garin. Muna kwance mun yi lamo a cikin ciyawa, gaba mu ko motsi ba ma yi, tamkar gawarwaki saboda tsabar iya lamfo. Sai Sarki Humzak ya dube ni ya yi murmushi ce, "Ya ke matata, ki sani cewa za mu gama da garin nan a cikin abin da bai wuce rabin sa'a ba, saboda gaba ɗayan dakarun yaƙin su ma ba su wuce su 300 ba, kuma gashi harin ba zato muka kawo musu. Ki sani cewa suna da mata kyawawa gami da matasan samari waɗanda za su yi mana amfani matuƙa kuma suna da ɗumbin arziki. Na sanar da dakarunmu cewa kada a bar kowa da rai a garin face ƙananan yara da mata, sai kuma matasan samari masu ƙarfi a jika. Amma jarirai da dabbobi ma ba ni da buƙatar su, hatta kazar garin ba na son guda ɗaya ta rayu. Bayan mun kwashe dukkanin dukiyarsu mai amfani, za mu ƙona gidajensu da gawarwakinsu har izuwa toka yadda ko a tarihi ba za a tuno da su ba. Yanzu nan za mu afka musu." Kafin na buɗe baki na ce wani abu, tuni Sarki Humzak ya miƙe tsaye ya falfala da gudu ya zuwa inda ƙofar birnin take. Ya zara takwabinsa gami da kare jikinsa da ƙatuwar garkuwarsa. Ko da dakarun Darul Kusuf waɗanda suke kan ganuwa suka hange mu mun nufo a guje, sai ɗayansu ya busa ƙaho sannan masu baka suka fara harbo mana kibiyoyi. Nan fa muka rinƙa kare harbin kibiyoyin da garkuwoyinmu, alhalin muna ci gaba da gudun, amma sai gashi kibiyoyin na soke wasunmu suna faɗuwa ƙasa. Da yake yawan namu ya isa kuma gashi muna da matuƙar horo na ƙarfin gudu, sai gashi nan da nan mun iso bakin ƙofar garin. Duk da cewa katangar garin na da tsawo, sai gashi muna yin wata hikima ta hawa kan katangar ta hanyar cilla junanmu da wata irin majajjawa. Nan fa muka rinƙa dira a garin inda azababben yaƙi ya kacame. Kaico, idan ajali ya kira ba makawa sai an tafi. Nan da nan birnin ya ruɗe da hayaniya, ƙarar ƙarafa ta cika dodon kunnuwa, jini ya rinƙa fantsama kan mazaje ya yawaita. Nan fa muka rinƙa yi wa mutanen wannan gari kisan gilla. Ba ruwanmu da badakare ko mutum sassara shi muke yi. Jarirai da dabbobi ma ba mu ƙyale su ba. Mata da matasan samari kuwa turmurmushe su muke yi da ƙarfin tsiya, a zuba musu sarƙa. Abin da ya bamu mamaki a wannan yaƙi shine duk da tsananin yawanmu da kuma zaƙwaƙƙuran mayaƙanmu, sai da muka shafe sa'a guda ana fafata yaƙin kafin mu sami nasarar ɓalla ƙofar gidan sarautarsu. Muna shiga gidan muka ci gaba da ragargazar dakarun da ke gadin sarki, muka ƙarar da su gaba ɗaya. Nan fa muka ci gaba da kutsawa cikin gidan har muka iso cikin turakar sarkinsu. Kawai sai muka iske sarkin nasu a tsaye shi kaɗai riƙe da takwabi da garkuwa. Wani sadaukin jarumi ne mai ƙirar jarumai gami da kwarjini kuma kyakkyawa. A bayansa bisa wani gado matarsa ce kwance tana naƙuda. Waɗansu mata guda biyu na taimaka mata tana ta faman yin ihu. Har dakarunmu sun yunƙura za su afka wa sarkin, sai Sarki Humzak ya daka musu tsawa suka dakata. A sanan ne Humzak ya dubi sarkin nasu cikin murmushin mugunta ya ce, "Ya kai Amzat, Yau gashi mun sake saduwa a karo na uku. Karo na farko da na biyu a daji muke haɗuwa mu fafata ƙazamin yaƙi inda muke yin kare jini biri jini tun kafin mu zamo sarakai. Yau gashi na ritsa ka a cikin birninka kuma a cikin turakarka a lokacin da matarka za ta yi maka haihuwar fari. Ni ma ka ga matata ba ta taɓa haihuwa ba, kai gashi taka za ta haihu, kana matsayin tsohon abokin gabata. Ka sani yanzu zan baka dama guda ɗaya. Za mu yaƙi ni da kai. Idan matarka ta haihu kafin na kashe ka, matarka da ɗanka za su tsira. Idan kuma na kashe ka kafin ta haihu, to ita da ɗan nata ma kashe su zan yi. Yana gama faɗin hakan sai ya zara takwabinsa ba tare da tsoron komai ba, sai shi ma Sarki Amzat ya zara tasa takwabin ya jinjina garkuwarsa. A tare duk su biyun suka juya suka yi tafiya taku uku uku, sannan suka sake juyowa suka falfalo da gudu zuwa kan juna. Suna haɗuwa sai suka kacame da azababben yaƙi. Nan fa suka wanzu suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da jarumtaka. Hakika Sarki Amzat ya cika jarumin gaske, domin a iya zamana da Sarki Humzak tsawon shekaru 20 da 'ya'ya, ban taɓa ganin jarumin da ya iya yaƙarsa ba har tsawon daƙiƙu 100 ba tare da ya gama da shi ba. Sai gashi sun shafe daƙiƙa 600 suna ɗauki ba daɗi, sannan Sarki Amzat ya fara gajiya. Ashe Humzak ya fi shi juriya, naci. Ai kuwa nan take ya sami nasarar kaftara masa sara a gadon baya. Take wajen ya dare, jini ya tartsuwa. Amzat ya kwarara uban ihu sakamakon tsananin zafin da ya ji. Ya durƙushe ƙasa bisa gwiwarsa guda a lokacin da jiri ya fara ɗibarsa. A hakan ya waiga baya ya hango matarsa na ci gaba da naƙuda, tana haihuwa bata haihu ba, sai ya yunƙura cikin ƙarfin hali ya ci gaba da yaƙi. Sai da suka sake wata daƙiƙa 200 suna gumurzun. A wannan lokaci ne Sarki Humzak ya yi wa Amzat sara bakwai a jikinsa. Yana ta juriya matuƙa don tsirar da rayuwar matarsa. A lokacin da ya masa sara na bakwai ne Amzat ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa biyu, ya ƙame tamkar gunki. Duk da cewa zuciyata a bushe take, bata san tausayi ba, sai da na zubar da hawaye bisa ganin irin jajircewar da Amzat yi don tsirar da rayuwar matarsa da abin da za ta haifa. A rayuwata sau ɗaya na taɓa zubar da hawaye a ranar da uwata ta mutu. Rana ta biyu ita ce wannan rana ta mutuwar mahaifin Amzat, wato Sarki Amzat. Lokacin da sarki ya ga ya gama da Sarki Amzat, sai ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya yunƙura da nufin ya je ya kashe matar Sarki Amzat, wacce har a sannan tana kan naƙuda. Carab, ba zato ba tsammani sai ya ji Sarki Amzat ya riƙo ƙafarsa da hannunsa, kuma ya buɗe baki ya ce, "Ai har yanzu ban mutu ba, kuma alƙawarinka sai na mutu sannan za ka kashe ta." Sada Sarki Humzak ya ji wannan batu sai ya murmushin mugunta, ya ɗaga takobin tasa sama da nufin ya fille masa kai. Kwatsam sai ya ji kukan jariri, wato matar Amzat ta haihu. Cikin tsananin murna Amzat ya waiga baya ya kalli matar tasa yana murmushi. Ko da matar Sarki Amzat ta ga yadda jikin mijinta ya yi kace-kace da jini da sara da suka, sai ta fashe da kuka, ta ɗauko jaririn nata ta nuna masa ta ce, "Mijina, ka mutu a cikin farin ciki domin burinka ya cika, kuma ina mai tabbatar maka da cewa har abada wannan abokin gabar naka ba zai taɓa cika nasa burin ba na samun haihuwa." Kafin ta gama rufe bakin nata, tuni Sarki Humzak ya filla kan Sarki Amzat, gangar jikinsa ta sulale ƙasa. Ganin haka ne ya sa matar Amzat ta kurma uban ihu, kawai sai Humzak ya daka tsalle daga inda yake ya dira a gabanta, ita ma ya fille mata kai, sannan ya sake ɗaga takwabin sama zai datsa jaririn biyu, amma sai na yi wuf na tara saran da takwabina na ce, "Shin ka manta ne ka ɗauki alƙawarin cewa ba za ka kashe matarsa da ɗansa ba idan matar ta haihu kafin ya mutu?" Lokacin da Sarki Amzat ya ji wannan tambaya sai ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya haɗa fuskarsa ya dube ni a cikin natsuwa ya ce, "Ɓarawo ba shi da alƙawari ko amana, ban yarda da kaina ba kuma ban yarda da kowa ba face ke kaɗai a cikin wannan duniya. Ba na wuri na kashe wannan jariri." Da jin haka sai na murtuƙe fuskata na ce, "Shin ka manta ne cewar babban boka ya gaya maka cewa idan ka kashe jariri cikon na 1000 ni ma ba zan taɓa haihuwa ba? Ina riƙe da lissafin jaririn da ka kashe a baya guda 999 ne, wannan ne na cikon 1000." Ko da jin haka sai Sarki Humzak ya ja da baya a tsorace kuma ya goge jinin da ke cikin takwabinsa.
A jikin gawar Sarki Amzat, sannan ya mayar da ita cikin kufensa. Bayan ya koma gefe ɗaya ya zauna, sai ɗago kai ya dube ni ya ce, "Anya kuwa lissafin nan naki daidai ne kuwa?" Ƙwarai kuwa lissafi na daidai ne, amma idan kana shakka, to ka tambayi babban boka. Kurjin haka sai jikin Sarki Humzak ya yi sanyi, bai ƙara cewa komai ba. A zahirin gaskiya lissafin ba daidai ba ne. Jarirai 998 ya kashe, saura guda biyu wa'adin ya cika. Kawai na yi hakan ne domin na ceci rayuwar wannan jariri sakamakon tsananin tausayin mahaifinsa da mahaifiyarsa. Wannan jariri ba kowa ba ne face masoyinki Amzat. Ni ce na sa aka raɗa masa suna irin na mahaifinsa, kuma ni ce na danƙa shi a hannun baiwa Sharlala ta rene shi har ya girma. Lokacin da Gimbiya Sarlaila ta zo nan a labarinta, sai hawaye ya zubo wa Zarila da jarumi El Najib. Ta ce, "Hakika idan masoyina Amzat ya ji gaskiyar wannan labarin, zai kamu da tsananin baƙin ciki kuma zai tsani Sarki Humzak fiye da komai a wannan doron ƙasa." Sada Sarila ta ji wannan batu sai ta murmushi ta ce, "Haka ke ma dole ne ke tsani Sarki Humzak idan kika ji yadda ya yaudara mahaifinki, ya ci amanarsa kuma ya kashe shi, ya yi kan mukaminsa na shugaban 'yan fashin da ke cikin dajin nan da ya fara rayuwa bayan ya baro ƙasarsa ta haihuwa. Duk da cewa mahaifinki ɗan uwansa ne tunda ubansu ɗaya, kuma shi ma ta waye yawan mahaifinsu ya koma daji da zama. Ya haɗa runduna ta 'yan fashi da burin ya je wa mahaifin nasu juyin mulki. A wannan lokaci babana ne mataimakin babanki tun kafin a haife ki. Bayan mutuwar mahaifin naki ne mahaifiyarki ta haife ki. Kina da shekara 4 renon ke dawo hannuna. Kawo zuwa yanzu da kika girma ba tare da kin san wannan sirrin ba." Lokacin da Sarlaila ta zo nan a jawabinta, sai hawaye ya zubo wa Zarila ta ce, "Hakika wannan rayuwa ta Sarki Humzak ba ta da bambanci da ta dabbobi. Na tsana kaina, na yi nadamar kasancewa ɗaya daga cikinku. To amma menene dalilin da ya sa ke ma yanzu kika ci amanar Sarki Humzak kika sanar da ni duk wannan sirrin, alhalin ke ce kaɗai wadda Sarki Humzak ya aminta da ita a duniya?" Ko da ji wannan tambaya sai Sarlaila ta yi murmushi ta ce, "Ai ni ma Sarki Humzak ya yaudare ni kuma ya ci amanata. Dalili ko shine a ranar da aka ɗaura aure na da shi ya yi mini alƙawarin cewar ni ce matarsa ta farko kuma ni ce ta ƙarshe, amma gashi ganin idon ki jiya aka ɗaura aurensa da Gimbiya Husaira saboda kawai yana da kwaɗayin samun haihuwa. Da zarar ya sami haihuwa da wata matar ba ni ba, to kashe ni zai yi domin ba ni da sauran amfani a wajensa. Burinsa shine ya sami magajin da zai ci gaba da zartar da mulkin zalunci a wannan nahiya. Yanzu na gama baki labarin ɓoyayyen sirri, yanzu kuma zan sanar da ke labarin da zai girgiza ki. Ki ji kin tsane ni duk da cewa ni ce na kuɓutar da rayuwar masoyinki a yayin da yake jariri, kuma ni ce na tallafi rayuwarki har kika zama mutum. Ya ke Zarila, idan baki manta ba, bayan Amzat ya sami nasarar karɓo sarƙa a wajen Gimbiya Lazara, a kan hanyar ku ta dawowa 'yan fashi sun tare ku domin su kashe ku su raba ku da sarƙar. To ba wani ne ya turo muku waɗannan 'yan fashi ba face ni ɗin nan. Ba don komai na yi hakan ba sai saboda na san cewa in dai wannan sarƙa ta iso sai Sarki Humzak ya tara da Husaira ya sami haihuwa. Babu yadda za a yi a iya raba ku da wannan sarƙa in dai ba kashe ku aka yi ba. Yanzu kin ji komai, saura buƙatar da nake da ita a gare ki guda ɗaya. Kuma hankalina ya kwanta na tabbatar da cewa Sarki Humzak bai sami sarƙar da yake nema ba, amma fa tamkar an kashe maciji ne ba a sare kansa ba, tunda ai wannan sarƙar ta farko tana a hannun Sarki Basbur, kuma in dai Humzak na raye sai ya raba shi da wannan sarƙa ya cika burinsa. To yanzu ba sarƙar nake buƙata ba, ran Sarki Humzak nake buƙata domin na kawo ƙarshen zaluncinsa a doron ƙasa. Ko da za a kwana 1000 ana yaƙi tsakanin Sarki Basbur da Sarki Humzak, Sarki Humzak ba zai mutu ba saboda babu wani makami da zai iya huda jikinsa face guda ɗaya jal a cikin wannan duniya. Wannan makami kuwa ba komai ba ne face wata kwari da baka guda ɗaya wadda asalinta mallakin Sarki Jarumi El Najib ne. Wannan makami kuwa ba komai ba ne face wata kwari da baka guda ɗaya wadda asalinta mallakin sarkin maƙeran duniya ce. Bisa tarihi, babu wani ɓarawon da ya taɓa samun nasarar shiga gidan sarkin maƙera domin yin sata a lokacin da yake raye da bayan mutuwarsa face ke ɗin nan. A cikin wannan gida na sarkin maƙeran duniya akwai Dukiya ta zinare da lu'u-lu'u mai tsananin yawan da babu kamar su a ko'ina cikin faɗin duniya. Har yau an rasa wanda zai iya shiga gidan ya ɗebo wannan dukiya. Haka kuma duk makaman yaƙin da ke cikin gidan na musamman ne, babu mai irinsu. Ko tsuntsu ne ya shiga cikin wannan gida baya fitowa, a ciki zai zama gawa. Yanzu haka babu wanda ya san iya adadin gawarwakin da ke cikin wannan gida. Ya ke Zarila, ke ce kaɗai za ki iya shiga wannan gida, ki ɗauko mini wannan kwari da baka, ki kawo mini shi kafin zuwan ranar gasar ado. A wannan ranar nake son na yi amfani da kwari da bakan na harbe Sarki Humzak. Burina shine na kawar da zalunci, na shimfiɗa adalci a wannan nahiya tamu gaba ɗaya, domin sarakai su sami 'yancinsu, talakawa su sami nutsuwa da zaman lafiya, kuma a kawo ƙarshen fashe da sata. Ko da Sarlaila ta zo nan a jawabinta sai hawaye ya suɓuto mata. Ta ce, tabbas iyayenmu da kakanninmu sun cutar da mu domin su ne suka gadar mana da wannan al'ada ta sata da fashi. Shin yanzu za ki bani haɗin kai domin mu cimma wannan buri? Lokacin da Sarlaila ta zo nan a zancenta sai hawaye ya zubo wa Zarila, kuma ita ma hankalinta ya dugunzuma ainun. Sannan tsoro ya shige ta, ta dubi Sarlaila ta ce, ya shugabata, kada ki manta cewa a lokacin da na sami nasarar shiga gidan sarkin maƙera na yi sata, ina yarinya ƙarama. A sannan bana tsoron komai a duniya kuma bani da wani buri. Bugu da ƙari, a lokacin da sarkin maƙera na raye, ba kya tunanin cewa kafin ya mutu ya ƙara wa gidan tsaro yadda ni kaina idan na koma ba zan fito a raye ba? Kuma ki sa a ranki ma na sami nasarar ɗauko wannan kwari da baka na kawo miki. Idan kika kuskure wajen harbin Sarki Humzak da ita fa, da ni da ke duk kashe mu zai yi. Sarlaila ta tara numfashin Zarila ta ce, ai sirrin kwari da bakan shine duk mutumin da aka harba da ita in dai an saki harbin to duk irin mugun gudun da zai yi sai kibiyar ta riske shi ta soke shi, kuma take dafinta zai kashe shi ko shurawa ba zai yi ba. Haka kuma babu wani hijabi da zai iya kare wannan kibiya komai ƙwarinsa kuwa. Ko da kuwa mutum zai shiga cikin ƙasan bakwai ya ɓuya, sai kibiyar ta bi shi ciki ta riske shi ta soke shi. Ki sani cewa wannan kwari da baka ita ce rayuwata, rayuwarki, rayuwar masoyinki da kuma rayuwar gaba ɗayan mutanen wannan nahiya tamu. Idan muka rasa ta, mun rasa komai da kowa. Lokacin da Gimbiya Sarlaila ta zo nan a jawabinta sai hankalin Zarila ya dugunzuma ainin fiye da koyaushe, duk da cewa zuciyarta na ruruwa da wutar ƙiyayyar Sarki Humzak, sai ta ji tsoro na yi mata barazana. Ba komai ta fi tsoro ba face tunanin rasa masoyinta Amzat. Wannan shine yasa Zarila ta sunkuyar da kanta kas, ta yi shiru tana mai tunani, ta kasa cewa komai. Ko daga naka sai Gimbiya Sarlaila ta miƙe tsaye ta dube ta ta ce, ya ta, na baki yau zuwa gobe ki gama yanke shawara bisa wannan al'amari. Idan har kin amince za ki je ki ɗauko mini wannan kwari da baka. A gobe nake son ki sanar da ni da sassafe kafin a yi zaman fada. Kuma a lokacin ne za ki yi sammako kafin alfijir ya keto ki tafi zuwa can gidan sarkin maƙera. Ko da jin haka sai hankalin Zarila ya sake dugunzuma ta ce, ta yaya zan gane hanyoyin da zan bi na je wannan gida alhalin rabona da wajen yau shekara 14 kenan? Sarila ta yi murmushi ta ce, ƙwaƙwalwar jaruma mai basira irinki ba ta mancewa da abu komai daɗewa. Abu ɗaya zan taimaka miki da shi. Daga nan birnin zuwa gidan sarkin maƙera tafiya ce ta kwanaki 9 kacal. A yadda lissafin tafiyarmu ya saba kasancewa. Kuma ki yi ƙoƙari ki tuna da duk matakan a da kika kiyaye a wancan karon sa'ad da kina yarinya, lokacin da kika shiga cikin dazuzzukan da gidan sarkin maƙera yake. Abu na ƙarshe, ina mai miki babban kashedi. Kar ki kuskura ki sanar da Amzat duk abubuwan da na sanar da ke yanzu. Idan kuwa kika sanar da shi, dukkanin shirinmu ya rushe, ba za mu yi nasara ba. Sarlaila na gama faɗin hakan sai ta juya ta fice daga cikin turakar, ta bar Zarila a zaune cikin tsananin damuwa. Al'amarin Sarki Humza kuwa tun bayan lokacin da ya ɗauki shawarar waziri ya sa aka fito da su Amzat daga cikin kurkuku, sai ji hankalinsa ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe, domin abubuwa biyu ne suka rinka kai kawo a cikin zuciyarsa. Abu na farko dai shine ko kaɗan a cikin zuciyarsa bai taɓa jin ya aminta da kowa ba, domin yana ganin cewa a koyaushe kowa zai iya cin amanarsa, hatta matarsa Sarlaila, wacce ta san dukkanin sirrinsa, bai saki ciki da ita ba 100%. Abu na biyu, yana ta tunanin hanyar da zai bi ya raba Sarki Basbur da wannan sarƙa ta.
Ta farko ta ainihin ba jabun ba, wacce ita ce kaɗai zai iya samun Husaira a matsayin matar aure. Bisa wannan dalili ne Sarki Humzak ya kaɗe ta a cikin turakarsa, ya zauna ya nutsu ya yi tunani har sai da ya samo wa kansa mafita. Nan take ya bushe da dariyar farin ciki gami da mugunta, kawai sai tura aka kirawo masa sarkin yaƙinsa a sirrance. Suka kaɗe ta, ya dube shi ce, "Ya kai dirkar birnin Madarusum, ka yi sanin cewa ka yi rantsuwa da girman sata cewar za ka kare mulkina da birninmu da ranka da jikinka da komai naka, ko ba haka ba ne?" Sarkin yaƙi ya jinjina kai ya ce, "Wannan gaskiya ne." Sarki Humzak ya ce, "Ina so ka sani cewa a halin yanzu rayuwarmu na cikin mugun haɗari. Tun daga shi babban maƙina zai zo ƙasar nan, nan da cikar kwanaki kaɗan domin halartar gasar ado. Ka yi sani cewa bayan wannan maƙi nawa, ina da maƙiya na ɓoye a jikina waɗanda ban san su ba, kuma ka san an ce da ɗan gari akan ci gari, don haka za a iya haɗa baki da na jikinmu a kawo ƙarshenmu." Kafin Sarki Humzak ya gama faɗin abin da ke bakinsa, sai sarkin yaƙi ya tari numfashinsa ya ce, "Haba ranka ya daɗe, na sani cewa babu wani makami ko guba wacce za ta iya zama sanadin ajalinka. Tun da haka ne kuwa, saboda me za ka damu kanka?" Humzak ya girgiza kai ya ce, "A'a, akwai makami guda ɗaya wanda zai iya zama sanadin ajalina, amma babu wanda ya san shi face mutum ɗaya, kuma ba kowa ba ne wannan mutum face matata Sirlaila." Ko da ji wannan batu sai sarkin yaƙi ya yi murmushi ce, "Haba ranka ya daɗe, ai idan har Sirlaila za ta iya cin amanarka, to lallai za ta iya cin amanar kanta." Humzak ya ce, "Ba haka ba ne, kada ka manta cewa mu ɓarayi ne, babu wani ɓarawo mai amana. Butulci, ha'inci da yaudara su ne babban makaminmu na samun nasara. Soyayya, shaƙuwa da halaƙa ba sa hana mu cutar da juna. Ina son ka sa ido a kan Sirlaila da sauran dukkanin manyan fadawana. Lallai ka sa 'yan leƙen asirinmu su fita zuwa can cikin dazuzzuka su gano mana irin shirin da Sarki Basbur zai zo mana da shi. Abu na ƙarshe, ka sa ido sosai a kan Amzat da Zarila, domin su ne mutane na farko da za su iya yi mana tawaye a koda yaushe. Ka sani cewa ƙarfin sihirin tsafinmu ba zai iya kare mu daga sharrin makusantan maƙiyanmu ba. Na sallame ka, je ka ka fara aiwatar da wannan aiki." Ko da jin haka sai sarkin yaƙi ya rasu ne ce, "An gama shugabana." Yana gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye ya fice daga cikin turakar. Wannan shine abin da ya faru a birnin Madarasum bayan Amzat da Zarila sun sami nasarar kai wa Sarki Humzak sarƙar Gimbiya Laziyara ta bogi. A can birnin Askar kuwa, tun daga ranar da Barawo Amzat ya tafi, sai Sarki Basbur ya ringa shirye-shirye na zuwa birnin Madarasum. Sai da ya tara mayaka guda 2,300,000 ɗauke da muggan makaman yaƙi. Amma gaba ɗayansu za su shiga cikin birnin Madarasum a cikin shigar fatake ne, kuma an rarraba su a cikin tawaga-tawaga ta waɗanda suka kasance ƙasashe daban-daban. Hatta yanayin shigarsu da siffofinsu an canja su daga na irin mutanen birnin Askar. Makaman yaƙi kuwa an zuba su a cikin kwanduna, an saka su a cikin keken doki a tsakiyar katakwaye yadda ba za a taɓa jin alamunsu ba. Ita ko Gimbiya Laziyara an tanadar mata da kayan ado na zinare, lu'u-lu'u, jauhar da sauran kayayyaki makamantansu. Amma sai aka ba ta dakarun tsaro guda 200 kacal. Shi kuwa Sarki Basbur da dakarun tsaronsa guda 100 ne kacal, sai kuma kuyangi 10 da hadimai 10. Saura kwanaki 7 ranar gasa ta zo. Waɗannan dakarun yaƙi suka yi gaba suka je can ƙasashen da aka tura su, suka saje a cikin fataken garuruwan, suka nufi birnin Madarusum. Bisa al'ada, duk sa'ad da aka yi wannan gasa ta ado, fatake suna zuwa ta ko'ina cikin duniya domin baje hajarsu a cikin birnin Madarusum, saboda birnin yana cika ya batse da baƙi kala-kala daga kowane ɓangare na duniya. Hakan ne yasa 'yan kasuwa suke samun ciniki mai yawa, gwargwadon jarinka gwargwadon ribar da za ka samu. In dai mutum yana da jari mai yawa, to fa arzikinsa ya zo, kuma ko ruwan sha mutum ke sayarwa zai iya zama attajiri. Saura kwanaki 5 ne na gasar, Sarki Basbur tare da Gimbiya Laziyara suka hau hanya suka tunkari birnin Madarusum. Sarkin yaƙi na cikin tawagar Gimbiya Laziyara. Shi kuwa sarki daga shi sai dakarun tsaronsa guda 100, kuma tawagarsa ce a kan gaba, sannan ta Gimbiya Laziyara, sannan ta Jarumi El Najib. Dama tuni an turo dakaru na musamman sun barbazu a cikin dazuzzukan da ke kan hanya don tabbatar da tsaro, waɗanda da zarar sun ga wani abu wanda ba su yarda da shi ba, za su tura tsuntsayen saƙo su kawo labari.
Dama in dai al'amari na tsafi ne, ko kaɗan baya tasiri akan Sarki Basbur da dakarunsa, sai dai tsakwaron jarumtaka da iya yaƙi. Ita dai Gimbiya Ziyara a wannan rana ta tsinci kanta ne a cikin farin ciki mara misaltuwa. Burinta kawai shine ta isa birnin Madarusum domin ta ga mahaifiyarta, ko da kuwa ganin ƙarshe za ta yi mata. Ko da yake akwai abin da Sarki Basbur ya gaya mata wanda ya dugunzuma hankalinta kafin su baro gida. Abin da ya gaya mata shine, ya ta, ina so ki sani cewa ganin mahaifiyarki a birnin Madarusum da kuma karɓarta daga hannun Sarki Humzak ba abu ne mai sauƙi ba. Dole ne sai an sha baƙar wuya, kuma komai zai iya faruwa, ko nasara ko akasinta. Amma dai a tsarina a koyaushe zuciyata a cike take da sa'a da nasara, ban taɓa tunanin samun akasinta ba. Wannan kalami na ƙarshe ne kaɗai yake ɗan ƙarfafawa Zarila gwiwa. Take sa ran cewa lallai za ta ga mahaifiyar tata. Sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. A cikin kwanaki 4 rak Sarki Basbur da tawagarsa suka iso birnin Madarusum. To amma a tsakiyar dare suka iso, don haka sai da suka yada zango a can bayan gari, sai gobe da safe aka ƙarasa cikin birnin. Har a wannan tsohon dare, baƙi da fatake suna ta sintiri a kan hanyar shiga birnin Madarusum. Ko daga nesa sosai ana iya hango hasken fitilun da suka cika birnin tamkar rana ce ba dare ba. Al'amarin Gimbiya Sirlela kuwa, tun da duku-dukun safiya da ta tashi daga bacci, sai kawai ta ga wata wasiƙa a gefen gadonta. Ai kuwa sai ta yi sauri ta ɗauki wasiƙar, ta buɗe ta, ta fara karantawa kamar haka. Ya ke Gimbiya Sirlela, ina mai yi miki alƙawari da cewar in dai ina numfashi a doron ƙasa, to tabbas sai na kawo miki wannan kwari da baka na sarkin maƙera, wanda zai zamo sanadin ajalin babana Sarki Humzak a ranar gasa ta ado ta duniya. Ina mai yi miki fatan nasara bisa duk abin da kike shiryawa akan wannan babban jihadi. A ƙarshe ina mai roƙonki da ki rayu a cikin duk irin haɗarin da za ki shiga. Saboda ƙaunarki ba na son na zamo cikakkiyar marainiya da ba ta da kowa. Sada Gimbiya Sirlela ta zo nan a karatun wasiƙarta, sai hawaye ya ɗigo a kan wasiƙar. Kawai sai ta jefar da wasiƙar a cikin garwashin ɗumama ɗaki. Take wasiƙar ta ƙone ƙurmus. Sirlela ta yi murmushin farin ciki, sannan ta juya ta fice daga cikin turakar tata ta nufi fadar sarki. Domin ta gane cewa jaruma Zarila ce ta rubuta wannan wasiƙa. Fadar ta cika kamar yadda aka saba a kullum. Sarki Humzak na zaune bisa karagar mulki, amma a cikin gagarumar shigar yaƙi, kuma fuskarsa a murtuƙe tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ko da Sirlela ta shigo cikin fadar ta hango sarki a cikin wannan yanayi, sai zuciyarta ta buga da ƙarfi saboda tsoro da mamaki. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face sarki bai taɓa zama a cikin fadarsa ba sanye da kayan yaƙi sai yau. A iya zamansa bisa karagar mulki, kuma mafi yawan lokuta in dai yana kan karagar mulki, fuskarsa a sake take cikin walwala da nishaɗi. Amma sai ga saɓanin hakan a yau. Ko daga nan haka sai Sirlela ta saki jikinta tamkar ma bata ga wani canji ba. Kawai sai ta je ta zauna a kujerarta da ta saba zama. Sai bayan ta zauna sannan ta dubi inda Zarila ke zama, ta ga bata nan. Sannan ta dubi sarki ta ce, "Ranka ya daɗe, yau lafiya kuwa ban ga Gimbiya ba?" Sarki Humzak ya dubi Sirlela cikin alamun damuwa ya ce, "Ai babu inda ba mu tura neman ta ba a cikin garin nan, amma ko ɗuriyarta ba a ji ba. A zatona ta je wajen masoyinta ne Amzat, to amma ba ta can, shi kuma yana tare da mahaifiyarsa. Bisa wannan dalili ne na umarci masoyin nata da ya tafi neman ta, saboda shi ne kaɗai zai iya sayar da rayuwarsa wajen samo ta." Yanda Sarki Humzak ya zo nan a jawabinsa, sai ya miƙe tsaye ya fuskanci fadawansa da sauran jama'ar gari ya ce, "Ya ku jama'ata, ku yi sani cewa batun Gimbiya Zarila yana nuni da cewar ta munafunce mu ne, ta haɗa kai da maƙiyanmu domin a zo a rushe wannan masarauta tamu." Carab sai Sirlela ta miƙe tsaye ta tari numfashin sarki ta ce, "Haba ranka ya daɗe, ai bai kamata ka faɗi haka ba, saboda ba mu mamaki ma rangadi ta fita." Ko da jin haka sai sarki ya daka wa Sirlela tsawa ya ce, "Zarila ba ta taɓa fita daga cikin garin nan ba ba tare da izini na ba, kuma babu wani maluki wanda isa ya shigo har cikin garin nan ya sace ta saboda tsaron da muke da shi. Ya ke matata, in dai ba bakin ku ɗaya ba, kada ki sake furta Kalmar kariya ga Zarila. Ko da ji wannan batu, sai Sirlela ta sunkuya ta ce, "Ka gafarce ni, ranka ya daɗe." Kawai sai ta koma ta zauna. Sarki Humzak ya ci gaba da bayani yana mai cewa, daga yau za mu sa ido sosai akan duk wani malukin da yake shige da fice a cikin wannan birni namu. Da zarar an ga wani bakon abu wanda ba a yarda da shi ba, za mu ɗauki mataki mai tsauri. Kamar yadda kuka sani, yau saura kwanaki kaɗan a yi gasar ado ta duniya wacce aka saba yi a cikin wannan birni namu mai albarka. To ku sani, wannan karon akwai wani babban maƙina da zai halarci wannan gasa. Don haka ina zargin cewa zai iya zuwa da shirin yaƙi. Bisa wannan dalili ne nima na yi masa tanadi, kuma ina son kowannenku ya zauna a cikin gagarumin shiri a wannan rana ta gasa. Da wannan furuci nake sallamar kuwa. Daga yau ba za mu sake zaman fada ba har sai bayan an kammala gasar ado. Sarki na gama faɗin hakan sai miƙe tsaye ya fice daga cikin fadar. Hakan ne ya sa fadar ta watse, kowa ya kama gabansa. Ko da jarumi El Najib nima na ga kowa ya kama gabansa, sai nima na rufe littafin na tafi sabgar gabana. Da ranar gasa ta zo, sai birnin gaba ɗaya ya cika ya batse da al'umma. Amma a kaso biyu na taron jama'ar, kaso uku mata ne waɗanda suka zo domin shiga gasar ado. Mafi yawansu 'ya'yan sarakai ne da attajirai. Ɓangaren da aka ajiye jaruman gasar daban a fadar, haka kuma ɓangaren alƙalan gasa. Sarki Humzak na tsaye a ƙofar gidan sarautarsa yana karɓar manyan baƙi. Ko da yango tawagar Sarki Basbir tare da dakarun tsaro, sai wani irin guntun murmushi ya ƙarasa gare shi cikin fara'a. Sarki Basbur ya maƙe hannunsa kuma ya dubi Humzak a fusace ce, "Idan ka ga mun haɗa hannu, sai dai a fagen fama. Ni ba komai ne ya kawo ni garin nan ba face ganin yadda 'yata za ta cinye matarka a wannan gasar, domin na fuskanci cewar taka ne kaɗai zan rage raɗaɗin ƙeyarka." Yana gama faɗin hakan sai ya wuce gaba, muƙarrabansa na biye da shi, suka bar Sarki Humzak a tsaye yana yaƙe gami da mamaki cewa wai yaushe ake gaya wa baƙar magana a cikin birninsa, yana ji yana gani. Bayan kowa ya hallara, sai aka fara kirawo mata masu gasa, suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya suna nuna irin adonsu da kayan ƙawar da ke jikinsu. Su kuwa alƙalan gasa suna rubuta sakamako. Da yake matan gasan suna da yawa, sai aka yanke shawarar ba za a tashi ba komai dare sai gaba ɗayan jaruman gasar sun fito an gansu. Jaruma ta farko ba wata bace face Gimbiya Sarlaila. Wata doguwar riga koriya ta sanya wadda aka ɗinka ta da zallan audugar zinare da kuma zaren lu'u-lu'u. Sarƙar da ke wuyanta kuwa tun daga kan ƙirjinta sai da ta zubo har ƙasan cibiyarta, kuma ta shuɗin lu'u-lu'u ne. Haka ma mayafin da ta yafa. Tana fitowa cikin taro a cikin wannan shiga, sai gaba ɗayan jama'ar da ke wajen suka kama yi mata tafi. Bayan Sirrela ta je ta zauna, sai da matan jaruman gasa 120 suka fito cikin ƙura a daka, amma ba a samu guda ɗaya ba wacce ta kama fagen ƙafarta a kyau da haɗuwa. Mace ta 121 na fitowa, sai jama'a suka sake ruɗewa da shewa gami da tafi. Ba wata bace face Gimbiya Laziyara. Rigar da ta sanya iri ɗaya ce sak da wadda Gimbiya Sirrela ta sa, sai dai kalar ba iri ɗaya ba ce. Domin ta Laziyara ruwan ɗorawa ce, kuma ita ma da audugar zinare da zarar lu'u-lu'u aka yi ta, haka ma takalman ƙafarta da mayafinta. Take alƙalan gasa suka sanar da cewa Laziyara da Sirrela sun yi kunnen doki a zagaye na farko. Yanzu za a tafi hutun rabin lokaci, sannan a dawo zagaye na ƙarshe. Tun daga lokacin da Sirlela ta koma ta zauna, sai ta shiga cikin tsananin tashin hankali, ba don komai ba sai domin ba ta ga dawowar Zarila ba ɗauke da kwari da baka. Bisa wannan dalili ne ta rinƙa kalle-kalle da hange-hange. Ko da Sarki Humzak ya hango ta a cikin wannan yanayi, sai ya gane cewa lallai akwai abin da take jira. Don haka sai ya gane cewa lallai ta ci amanarsa. Kawai sai aka ga Sarki Humzak ya miƙe tsaye zumbur, ya yadda alkyabbarsa kuma ya tuje rawaninsa, ya bayyana a cikin gagarumar shigar yaƙi. Nan take gaba ɗayan dakarun suka zara makamansu suka ritsa gaba ɗayan jama'ar da ke cikin fadar. Hakan ne yasa hankalin kowa ya dugunzuma. Mata suka fara iface-iface da koke-koke. Nan take Sarki Humzak ya daka musu tsawa suka yi tsit. Sannan ya tunkari dukkanin taron jama'ar ya ce, "Na kawo ƙarshen wannan gasa ta ado, inda aka yi kunnen doki tsakanin matata Gimbiya Sirela da kuma Gimbiya Laziyara, ya ga Sarki Basbur.
Jama'a, ku gafarce ni, ba za mu sami damar gabatar da wannan gasa ba a zagaye na biyu, saboda na gano maƙiyana. Daga cikin maƙiyan nawa akwai Sarki Basbur, sai kuma matata Sirila, wacce ta tura 'yata gidan sarkin maƙera domin ta sato kwari da baka na musamman wanda shine kaɗai zai iya kashe ni. Abin da bata sani ba shine a halin yanzu tuni Zarila da masoyinta Amzat sun daɗe da zama gawa, domin na tura dakaruna sun kashe su bayan Zarila ta sami nasarar ɗauko wannan kwari da baka, sannan na kashe Sarki Basbur da dukkanin muƙarrabansa. Ko da ji wannan batu, sai Sirila ta miƙe tsaye zumbur, ta cire rigar jikinta, sai gata a cikin shigar yaƙi. Kawai sai ta zara takwabinta ta fuskanci Sarki Humzak ta ce, "Ko ka kashe ni yanzu, na ci riba a kanka, domin na sanar da dukkanin sirrinka ga dukkanin jama'ar da ke wannan nahiya a cikin wasiƙun da na rubuta na aika wa dukkanin sarakunan nahiyar nan. Tabbas na tabbata da sannu za a sami jarumin da zai kashe ka ya kawo ƙarshen sata da zalunci a wannan nahiya." Sirlela na gama faɗin hakan, sai shi ma Sarki Basbur ya yi jifa da alkyabbarsa, ya zara takwabinsa, ya fuskanci Humzak ya ce, "Na zo ne karɓar matata Husaira, wacce ka shirya mutuwarta ta ƙarya. Sannan ka sato ta ka kawo ta nan domin ka yi zaman aure da ita. Sarƙar da kake nema ta farko ga ta nan a jikina, idan ka sami nasarar kashe ni sai ka ɗauke ta." Yana gama faɗin hakan sai aka ga ƙasa ta tsage. To masu sauraro, me yake shirin faruwa ne? Me kuma zai fito a wannan tsagewar da ƙasa ta yi? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu littafi na shida domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na shida, wanda kuma shine na ƙarshe, domin jin ƙarshen wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba sai kun sha wahala ba, za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.